Sharifi, salamu alaikum sallama, babban suna Fatima, soyayyar ki na tsindima, ban madara zuma. Jirgi ya sauka, zan ɗauke kin kai ki Madina. Ai sai kin zaɓa abin da kike so, tashi ki nuna. Soyayya ta Fati, in ka ji girkin ta santi.
Wannan waƙar Umar M Sharif kenan kuka saurara a daidai wannan lokaci mai taken Fati Fati. Kada ya kamata yi don farkon zuwan kan tashar ta mai albarka, wato Nasara Plus, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da ke da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Sannan kar ka manta ka taɓa liking akan wannan bidiyon, mun gode. Kamar yadda kuka saurari wannan waƙa ta Umar M Sharif mai taken Fati Fati. Kuma wannan waƙa Umar M Sharif sai rera ta ne tare da fitaccen mawaƙin hip hop na masana'antar Kannywood, wato G-Fresh Alamin, kuma ɗan TikTok kuma trending nigga a yanzu a manhajar ta TikTok. G-Fresh Alamin shi ba baƙon mawaƙi ba ne a fagen waƙoƙi irin na gambara a harshen Hausa, wato waƙoƙin hip hop kenan, inda yakan yi waƙoƙi irin na rap, R&B, Afropop, kai da ma dai sauran salo na waƙoƙi da yake yi. G-Fresh Alamin sun yi waƙoƙi da dama da Umar M Sharif kamar waƙar Rayuwa, wadda sun yi wannan waƙa wajen shekara 2 baya da ya wuce, inda a yanzu kuma sun kuma yin waƙa mai suna Fati Fati, wadda shi ma Umar M Sharif ya ba da gudunmawa sosai da sosai a cikin wannan waƙa. Wanda wannan guri ne daga cikin wannan waƙa muka yanko muku muka saka muku a farkon wannan bidiyo, wato baitin Umar M Sharif ɗin kenan. Kuma G-Fresh Alamin sun yi waƙa da Hamisu Breaker mai taken Zainaba Gimbiya. Sannan haka zalika sun yi waƙa da wato Ali Jita, wanda wannan waƙa tasa mai taken Halimatu Sadiya. To G-Fresh Alamin dai sun yi waƙoƙi da dama da 'yan masana'antar Kannywood da ma waƙoƙinsa wanda suka yi tashi irin su Kano to California da dai sauran waƙoƙi na G-Fresh Alamin ɗin wanda ya rera. To kamar yadda kuka sani, Umar M Sharif fitaccen mawaƙi ne na soyayya a masana'antar Kannywood, wanda yake yin waƙoƙinsa akan turba da kuma tubali irin na soyayya. Wannan dalilin ne yasa mutane suke ganin cewa Umar M Sharif shine ya cinye G-Fresh Alamin a wannan waƙa. Domin kuwa yadda Umar M Sharif ya lanƙwasa harshe da kuma tsara waƙar da kuma yanayin ma yadda Umar M Sharif ya hau kiɗan, tabbas ya sha bamban da sauran waɗanda aka yi waƙar tare da su. Kuma tabbas Umar M Sharif ya yi matuƙar namijin ƙoƙari, kuma wannan dalilin ne ya sa mutane suke yanke gurin Umar M Sharif ɗin, iya gurin kaɗai suke yin challenge ɗinsa, wanda mutane suna ganin cewa ai gurin Umar M Sharif ɗin ya fi daɗi. Inda wasu kuma gani suke yi ai gurin da G-Fresh ɗin ma yayi ya fi daɗi, inda wasu kuma gani suke yi wato gurin da Al'amin yayi, ƙanin G-Fresh ɗin, wato ya fi daɗi. To kamar yadda kuka sani, a harkar fina-finai da kuma harkar waƙa kowa akwai ganinsa, akwai wanda yake burge shi, akwai kuma wanda baya burge shi. Wannan dalilin ne yasa kowane mawaƙi ko kuma kowane jarumi a masana'antar Kannywood ko kuma a kowace masana'anta ma ta shirya fina-finai da waƙoƙi ta faɗin duniya, kowane mawaƙi da kuma kowane jarumi suke ganin cewa suna yin ƙoƙarin abin da za su faranta masoyansu, sannan kuma su kuma yin abubuwan da zai su janyo musu sabbin masoya wanda za su ci gaba da bibiyar su da kuma san abubuwan da suke gudanarwa na yau da kullum, musamman a harkokin da suke na fina-finai ko na waƙe-waƙe. To a ci gaba da kasancewa da wannan tashar ta mai albarka, wato Nasara Plus, domin samun sabbin bidiyoyi irin waƙoƙi, labaran masana'antar Kannywood, labaran duniya da ma dai sauran abubuwa na ilmantarwa, faɗakarwa, haɗi da nishaɗantarwa, duka dai a wannan tasha ta Nasara Plus. Kar ku manta subscribe da kuma like. Mun gode, sai da ku a wani bidiyon na gaba. Bisalam.